Matsaloli da aka yake faruwa a Umar Musa, tsakanin da Allah, ba wasu matsaloli bane ba wanda ni timi za a ce na a zo a gani. Matsaloli suka zo su guda biyar suka kawo, wanda matsalolin nan ma wani matsalolin da wani su shahi su staff din na makarantar, ba ɗaliban ba. Abinda mai girma gwamna ya kamata ya yi a makarantar nan na cewa a samu zaman lahiya, a samu wuri kyakkyawan koyo da koyarwa, ya riga ya yi kokarin shi ya bada. Maganar ruwa da wuta na ɗalibai da allowances da ake ba ɗaliban na scholarship da duk wani abin da ya kamata a yi, mai girma gwamna ya riga ya wadata wannan makarantar da shi. In fact, ina tabbatar da cewa duk wani abin da makarantar na ta Umar Musa ake bukata wajen, misali, in term of accreditation na course da ake yi, wajen convocation, wajen other activity na makaranta, ba abin da gwamna bai bada ba, kuma ba abin da gwamnati ba zai bada ba domin a san cewa an providing komi abin da ake bukata a wannan makaranta. Banda wannan korafe-korafe na ASUU da suka kawo na magana ne kan magana albashinsu, gaskiya a kara musu na federal government, cewa abin da federal university ke badawa su ma a basu. Kuma mun zo na mun yi engagement meeting da su Umar Musa da su ASUU da even chairman na governing council. Mun zo na muka address wannan issue da sauransu. Kuma na san committee chairman da ya bada, aka bada takardar su na sabon albashi da aka bada, an yi kokari an samu wani percentage an kara musu a cikin albashin nan. Walli su abin da suke bukata sai an biya abin nan 100%. Muka ce to, it's alright, za mu yi kokari mu ga gwamnati, mu ga abin da ya kamata a yi da sauransu akan wannan. Sai magana KACCIMA, suna cewa ana cire musu kuɗi na maganar treatment ɗinsu da iyalansu da sauransu. Haka nan suna ba da kuɗi, amma su KACCIMA service da suke ba da gaskiya is very poor. Saboda haka su suna abin da muka kira, ba mu tsaya ba muka ji ta bakin su, yadda muka kira KACCIMA, muka zo mun zauna tare da su, sai shi suka yi bayani exactly ga abin da ake, ga abin da suke. Kuma an suna son su tabbatar da wannan, duka staff na Umaru Musa University suna da asibiti wanda ita KACCIMA ta approving asibitin, su dawo dukkan su, su dawo wannan su rika ansa treatment. Idan sun ba da kuɗi, sun ba da 500,000, to su ga inda 100,000 su ta ƙare da sayan magunguna da service da aka min da sauransu. Haka nan, haka nan shi ma wasa dariya haka aka wurin matsala da sauransu. A suka yi maganan TSA, su ma aka zo aka yi magana, aka ce to su sun ce sun ji labarin cewa kuɗin na shiga cikin TSA, kuɗin suna riƙewa, Umar Musa da kuma bata da kuɗi. Aka ce ba haka abin yake ba. Muka kira director in charge na TSA, muka zama tare da ASUU da management na university da sauransu da ni, muka zo muka zauna muka yi discussing akan wannan issue da sauransu. Haka nan kuma shi ma aka gano cewa a'a, idan kuɗin sun shiga, a san gwamnati IGR revenue da Umar Musa ta generating ya shiga TSA, zai reflecting an anshi 500,000 misali. To amma kuma 500,000 na will still go back to the university, sai an wanda abin da su kawai delay ne aka samu a lokacin aka yi certain days wanda aka samu delay har aka ce Umar Musa ba ko da sauran haka nan. To kaga wannan ba wani issue bane ba. Kuma an ce henceforth wannan abu ba zai ƙara faruwa ba. Dama an samu wani technical issue ne da ya taso, aka zo aka ce aka wannan matsalai.
To magana portal fa da ake magana cewa
Yau portal, shi magana portal, abin da ya faru, an ba da approval ga wani FlexiServe wanda shi consultant ne wanda zai rika abin da ake cewa program, ana cewa data collections and utilization na tattara bayanai na data da abin da yawan ɗalibai da aka ɗauka da kuɗin da aka generating da script ɗinsu da menene da sauran abubuwa da sauran haka nan. Aka ba wannan consultant ya zo ya harmonizing ɗin shi, harmonize data for tertiary institution. To da aka zo shi ma Umar Musa suka yi raising alarm da cewar a'a, su gaskiya ba za su yi da already suna da wannan pattern ɗin na data collections ɗin da sauransu haka nan. I quickly na kira meeting da su ASUU da management na Umar Musa da consultant, na ce zo su yi presentation. Su Umar Musa su yi present what they have, su kuma wannan FlexiServe su ma su yi presenting what they have. As a result of that, aka zo aka yi concluding cewa abinda Umar Musa ke da shi university ya yi daidai da abinda su wannan consultant suke bukata. Nace to if suna son wannan, haka kenan ba lalle azimin sai wannan FlexiServe sun zo sun rana services ba, a kyale Umar Musa tunda suna nasu a hansu shi na zuwa wannan. Haka muka resolve wannan issue. To ni as far I'm concerned, ba mu da wata matsala da za a ce ta shahi Umar Musa ko wani ba an neglecting wannan. Ni a to me, wallahi duk kusan northern state nan ba wanda ya kai Umar Musa irin samun kula daga gwamnati irin Umar Musa Yar'adua Musa. Ba su da wata matsala da za a ci abu. Wannan abu kuma in ka dabe shi, wani abu ne na shahi staff din ma, ba ma ɗaliban ba. As far abu akwai san duk abin da ake bukata na ɗalibai a yi da sauran haka nan ana shi.
Babban abin farin ciki na da ba wani abin da Umar Musa University za ta yi requesting daga gwamnati, gwamnati ba ta ba da approve ba. Akwai recent one wanda aka yi, wanda yan Faculty of Agricultural Science suka ce likitocinsu na veterinary suna son su riƙa enjoying din salary na other likitoci. They wrote and forwarded to His Excellency, and the Excellency graciously approved. Aka ba su za a riƙa biyan su albashi da yadda ake biyan veterinary doctors da ke outside. Haka kenan, duk abin da suke buƙata an riga an musu, ba su da wani matsala da sauran saka nan. Ko anybody da yake cewa wai Umar Musa tana cikin wani matsala ko wani abu da sauran saka, dan Allah je gani, ba mu da wata matsala. Ga issue da aka raising ko mun riga mun zuba wani issue. Akwai ruwa, akwai wuta. Kwanan nan mai girma.